Ga wannan labarin da dumi sa, mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Aminu Abdulsalam ya sauka daga kan mukaminsa na mataimakin gwamna. Rahotanni a wannan yammaci na ranar Juma'a 27 ga watan uku na shekarar 2026 sun tabbatar da cewar Comrade Aminu Abdulsalam, wanda shine mataimakin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ya ayyana sauka daga kan kujerarsa ta mataimakin gwamna, yana mai bayyana cewar ya ɗauki wannan mataki ne domin mayar da hankali tsantsa akan tafiyar su ta Kwankwasiya da kuma ƙara inganta ta da mai da hankali a kai. Ya jaddada cewar ya ɗauki wannan mataki ba tare da wata barazana ko fargaba ko kuma matsawar wani ba. Ya ɗauki matakin ne domin dai ƙara mutunta ofis ɗin mataimakin gwamnan jihar Kano da kuma maslahar al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Saukar ta mataimakin gwamnan Kano daga kan kujerarsa, wato murabas, ta yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma, musamman ma da ta faru a daidai wannan gabar. Wannan kuma yana zuwa a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Jihar Kano take ci gaba da bin matakai da shirye-shirye na ganin ta fincike shi daga kan kujerarsa na mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda ta fara shirye-shiryen tun makonni da suka gabata. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda shi ne tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, ya ɗauki wannan mataki ne kamar yadda ya ambata domin mai da hankali kan tafiyarsa ta Kwankwasiya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.